Salamu alaikum jama'a, daga Conference House kenan muke gaban Parliament House. A wurin taron nan na documentary Anas Aremeyaw. To jama'a, kun ga dai da mutane ke sassaye suke neman su shiga so su duba abin da ke kasancewa kan documentary da Anas Aremeyaw ya yi. Shi yasa jama'a, har yanzu dai muna so gwamnati kuma shi kuma ya gwada shi kuma nashi iko da irin concern shi about yadda al'amari ke kasancewa cikin garin ga. Hausa Television kenan muke saye nan ga kuke kallon mu a kai. Ba mu gama da ku ba, za mu tambayi wasu mutane wani magana ɗaya biyu yana da kuma ku samu ku san abin da ke tafiya. Mun gode sosai jama'a.
I would just say he's doing well. I don't know much about him, but if everybody will work together and bring all the truth out and we all do the right way, do the right things, we will not need people like Anas or anything.
But some people also are saying, "No, it's not true, it's that, that, that." What do you think about it?
Oh, I know every rumor, there's a little truth in every rumor. So if it's not true, there's some little truth about it. We should all do something.
What's your name and where you come from?
My name is Moses. I come from the US.
Yeah, I can see. Yeah. Okay, jama'a, Moses kenan muke magana da shi kan wurin al'amarin nan na Anas Aremeyaw. Har yanzu dai ba mu gama ba kuma, shi yasa mun ji daɗi da magana da Mr. Moses. Shi yasa abin da mu ce, nice talking with you, Mr. Moses.
Thank you.
Thank you. You're welcome.
Samu wani one or two people. Hey, maame wei, woyɛ stubborn papa.
And I personally have a view of it. I now want to find a view and then have my own judgment about the whole thing.
Yeah. Please, what's your name and where you are coming from?
I'm called ESK Library from Presec Legon.
Wow, nice talking with you. After you watch it, we'll come back and ask you.
No problem. You're always welcome.
Thank you. You're always welcome. Shiga ya duba yadda cikin ke kasancewa, amma duk da wannan duka ba mu gama ba sannan shi yasa ku duba mu in ya so mu ba ku labarin kuma sun samu da ke tafiya. Thank you.